Masu kallon ma daidai wani lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shirin Abuja a Yau shine ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga sashen Hausa na Kaftan TV. A daidai wannan lokaci shine wanda yake mai da hankali akan al'amuran da suke faruwa a cikin ƙwarin birnin tarayya Abuja da kuma kewaye ta ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki, matasa, wanda muka gayyato su maza da mata domin su zo su bayyana mana tarihin rayuwarsu da kuma ƙalubale da kuma gwagwarmaya ko kuma wani al'amari da ya shafi ƙasa, wanda muka gayyato baki wato ta ɓangaren mabambanta domin mu tattauna da su. Wanda kuma cikin ikon Allah yau shirin namu ya ƙara amsan bakuncin ƙungiyar, wato ƙungiyar matasa ta Himma Farmers Youth Association of Nigeria, wanda muka amshi bakuncin shugaban wannan ƙungiya ta zaratan manoma, wanda yake in ana maganar noma yanzu lokacin damuna ne, wanda yake cewar kusan za mu kalli dukkan yankunan da ake noma yanzu amfani ya riga an shuka shi, wani ma gurin ya fara zuwa, wani gurin kuma gabe ke a wato da ya fara zuwa, wanda muna so za mu yi da hankali ne akan abin da ya shafi bambancin noman damuna da kuma a wato na rani. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ne jagoran shirin a daidai wani lokaci. Kafin mu shigo da bakon namu yanzu za mu dan ji hutun daga lokaci. Idan muka dawo za mu shigo da bakon namu, sannan za mu wato za mu gabatar da shi, sannan kuma za mu samu wata gona ta fi kowace gona girma a nan Abuja, za mu shiga mafafata noman rani da na damuna tare da shi. Amma kuma ko da ka ce mu da wani ba da jama'a ba. Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da suna gabata cewar yau a cikin shirin namu mun amshi bakuncin shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa, wanda ƙungiya ce wanda fitacciya a ƙasar nan, wanda tana fara tashi domin ganin ci gaban noma da kuma ci gaban matasa, wanda yake cewar yau an sani cewar dukkan wata al'umma tana alfahari ne da matasa, ganin cewar wato ta tashi ta taimaki kanta. Yau mun wayi gari za ka ga mutum ya goge takalmi, ya goge riga, kullum shi burin ta ya za a yi karatu ya samu wato aikin gwamnati. Ita kuma wannan ƙungiya ta manoma ta zo sai ta nuna cewa to ai ba wai sai ta aikin gwamnati za ka rayu ba, ga wata hanya wanda yake in ka riƙe noma a zamani za ka taimaki rayuwanka har ka taimaki wasu, wanda kuma kai ma za ka iya ba wato wasu horo. Wannan shugaba nasu ba kowa ba ne illa wato muna tare da Alhaji Ahmad Yusuf, wanda shine shugaban wannan ƙungiya. Alhaji, muna maka barka da zuwa.
Na gode, barka mu.
Da fatan an yi so lafiya.
Alhamdulillah.
Masu kallo za su ce sarrafa da ganin wannan fuskan tsawon lokaci.
Gaskiya ne.
A to duba da cewar a ka shigo wannan shiri, za mu tattauna da kai akan aikace-aikace da kuma gwagwarmaya da wannan ƙungiya taku ta manoma take faruwa a faɗin ƙasa. A daidai wannan lokaci, kafin ka shiga wani ɓangaren, menene bambancin tsakanin noman rani da kuma na damuna?
To, alhamdulillahi, akwai sauƙi ne ta damunan. Domin na rani sai ka nema pump, ka nema injin ban ruwa ka haɗa. Amma ka gan damuna ba wannan. Sannan kuma takin zamani da damuna akwai wurare da yawa wanda ɓangaren Niger, ɓangaren Kogi, ɓangaren Kwara, ɓangaren Nasarawa, Benue. In ka je can kuma akwai wasu ɓangarori na Maiduguri da Yobe da Adamawa da Taraba wanda ba lalle sai ka amfani da taki ba ma. To kaga Eh, yanayin ƙasan wajen.
saboda yanayin ƙasan gurin.
Don haka kaga ya fi sauƙi ma manoma, ma matasanmu wanda yake so shiga cikin harkan nomanci a Najeriya. Domin abu ɗaya ne wanda duk yawanci wanda suke aikin rani, damuna, sorry, ana buƙata a samu kamar irin su tractor, su power tiller da zai ɗan gyara masu gona. Maimako su wahala, sai gwamnati ya samu ya supporting nasu. In ka duba kamar irin su Neja inda muka fito kwanan nan, za a ga shi gwamnan ya sa manomi su zo su karɓa tractor, su sa mata mai, su biya ɗan ƙananan kuɗi Wanda za a dan ba operator da maintenance. To kaga wannan ko da ba ka da ƙarfin yin noman, ko kuma wasu ma kamar kyaman noman ma suke yi. Su je gona ma gani suke wahala ne, sabida su ɗauki fatanya da adda da waye-waye ɗin nan dai. Amma kaga da irin waɗannan ƙoƙarin nan, in ana samun gwamnoni da dama wanda suke irin wannan Eh, suke tallafawa ta ɓangaren tractor ɗin, to kagan za a samu sauƙin noma sosai.
Suke tallafawa. Na'am, to in muna magana kan abin da ya shafi a wato noman damuna, muna magana ne akan abin da ya shafi noma wanda ake yin shi a lokacin da Allah ya kawo ruwan sama.
Haka.
Misali kamar irin wannan lokacin da yanzu muna kan a wannan gaba ne. Shi kuma noman rani ana magana ne akan lokacin da ruwan sama wato ya ɗauke kenan, za a riƙa amfani da inji domin a zuƙo a ruwa. Shin me bambancin ingancin amfanin na damuna da kuma abin da ya shafi noman rani? Shin tsakaninsu akwai wani bambanci wajen inganci ko duk abu ɗaya ne?
Eh, za a iya ce duka abu ɗaya ne, amma ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Saboda ita damuna kagan ruwan sama ne yake saukowa, ba inda ba zai ke ba. Amma kagan rani kuma sai ka jawo ruwa ka ba shi ruwa. To ingancinsa kuma ine kayan damuna an fi samu da yawa gaskiya. Rani kuma ba sosai ba ne. Dan ya danganta fadaman da kake amfani ma da yadda ka gyara kasan wajen.
Bai da yawa. Tunda abu ne wanda yake daidai girman guri, daidai a jihunka.
Yauwa, amma kaga Najeriya ba mu gama kwarewa ba wannan ba. Na damunan dai mun fi kwarewa a kai sosai ma kuwa. So akwai ma'ana sosai na damuna in gwamnati zai mai da hankali ma kuwa. Eh, akwai ma'ana. In fact ma in aka yi noman damuna, in har an mai da hankali sosai, za a ga abinci ba za ta yanke mana ba a Najeriya. Don muna da fili sosai kuwa, sosai sosai.
Na'am. To in muka dawo abin da ya shafi ta wannan ƙungiya naku ta Himma Farmers Association, a daidai wannan lokaci aikace-aikacen ta ina ta dosa a faɗin Najeriya?
Eh, yanzu mun gode ma Allah, mun kuma gode ma shugaban Bola Ahmed Tinubu, mun gode ma Ministry of Agric, mun kuma gode ma National Agricultural Development Fund. Wato kungiyarmu yana ta iya kokarinsa ya samu ƙofa inda zai tallafa ma manoma, matasa kenan da mata su ma hakan. Amma Allah da ikonsa, a yanzu akwai aikin da muka buɗe tare da National Agricultural Development Fund din, wanda kuma yana ƙarƙashin Ministry of Agric ne. Wato an ba mu dama mu yi training din matasa da mata a Nigeria na wajen mutum 100,000.
A faɗin Najeriya duka?
Ya faɗin Nigeria gabaki ɗaya. A yi training ɗinsu, a empowering ɗinsu. To tun da muka samu letter nan, sabida wahalan da aka sha a baya, muna ta ƙoƙari mu san ya za yi mu dan guguje waɗannan kalubalen nan da muka san da cewa muna fuskantar su tun daga baya. Most especially in ka duba wasu ƙungiyoyin da suka taso, sai zamani ba a jin su kuma. Ba ma san ko suna nan ko ba su nan ba.
Wani gaba ɗaya ana ji kamar masu mutu ne.
Wallahi gaba ɗaya kamar ba su ma kasan ne ma gabaki ɗaya. Kuma ka duba, ba wai wani nisa ba fa. Jiya jiya ɗin nan ne gwamnatin da ya tafi jiya jiya ɗin nan, duk ƙungiyoyin da muka gani a lokacin nan, wanda su muka gani kamar su ne uwa da uba a gaba a harkar noma a Najeriya, yau gabaki ɗaya mun tashi ba ma jin su, ba ma ganin su. Sabida me? Sabida kalbalin da suka faffaɗa a da a gwamnatin baya, da wannan gwamnatin ya zo sai ce to duk irin waɗannan mistake ɗin nan baya so a sake maimaita su. Ya za a yi a yi gyara a harkar noma a Nigeria, a agro business a Nigeria? Ya za a yi mu ma ya kasance a faɗin duniya ga baki ɗaya mu ma ana jin mu? Ine wannan gwamnati ita ƙoƙari yana ta mai garan bawul har aka zo yanzu mu ma aka shigo da mu cikin tsare-tsaren su muka fara. Tunda aka ba mu, inda da ne za a gani yanzu, zan tabbatar maka ai za mu iya ce aikin da aka ba mu Kusa wata 1 ko wata 2 yanzu haka mun riga mun yi nisa, har za mu iya nunawa cewa mun yi training manoma, kamar a ce kamar makaranta ma a ciki gabaki da a ce kamar mutum 2,000 a cikin 100,000. Amma kaga har yanzu mu kanmu muna ta tsare-tsare ne, muna ta jare-jare abubuwa din yadda za a tabbatar da aikin. Aka gabatar da aikin, aikin za ta taimaka ma matasa da mata a Nigeria. Maimako mutum ya saya yanzu yana jiran gwamnati, aikin gwamnati, ko ka gama makaranta, ka je jami'a, ka dawo da sauransu, bai kamata ka koma gida ka yi ta zama ba. Ga kai kuma ka kai matsayi wanda za ka yi yin aure. A da can iyayenmu, kakanninmu ba su dubawa aikin gwamnatin da kake kafin a baka mata ka aura. Most especially ana dubawa ne kana da gona, za ka iya ciyar da ita, za ka yi mata sitira.
Buhun masara nawa kake da shi ko dawa?
Yau wato Amma yau abubuwa sun canja. Yanzu suka ga mutum in aka tambaye shi, gashi nan ya kai kusa shekara 40 amma bai da mata. Dalili, ba abin da zai ba matan ta ci ko da ta zo gidan.
Wato ko an yi auren wahala za shi.
Wahala za sha. Ana cikin wahalan sai a karo, ai kagan ba zai yiwu ba. Dole sai ya yi ta nema. Amma yanzu da wannan da gwamnati muke tsare-tsare da gwamnati a kai yanzu, ina mai tabbatar maka in Allah ya da, in dai kana da niyya, kana da niyya kuma ka san me ke yi, to ba sai ka jira gwamnati ba. Gwamnati ya riga ya ba da damansa. Daman nan da ya ba da, ya ce a neme su. In muka neme su, mu kawo su, a ba su training, a ba su kayan aiki. A state state da za mu tafi mu yi waɗannan ayyukan, muna da alaka, muna yin alaka da traditional ruler, sarkunanmu na gargajiya, muna alaka da su. Sannan Kwarai.
Wato kuna da kyakkyawan fahimtuwa da su.
Sannan kuma muna zuwa wajen gwamnoninsu mu yi alaka da su suma, saboda dalili ba zai yiwu ba mu za mu iya shiga da fita mu nema fili inda za a iya yin waɗannan ayyukan nan, amma idan gwamna bai sanni ba ko kuma sarki bai sanni ba, to kaga ana iya kawowa damuwa, kila akwai damuwa akan filin da. To shi yasa muke zuwa mu nema izinin sarakuna, mu nema izinin gwamna kanshi, ya san inda za mu aiki da inda ba za mu aiki ba, inda yake da damuwa su gaya mana da sauransu.
Gwamnati.
To wanda yake da fili a cikin matasan, muka tabbata eh kana so amma ba ka da fili ne, to sai mu samo mu a cikin filayen da muka tabbata muka samu a hannun gwamnonin ko a hannun sarki, sai mu sa ka a cikin tsari, mu yi training ɗinka, mu baka fili, ko da rabin hekta ne ko 1 hekta ne, sai mu baka shi ka yi noma ta, mu yi monitoring ɗinka, mu ga abin da ka fitar da shi a wajen, saboda abun ba kyauta ba ne, bashi ne. In ka duba yadda abin mai ya zo, bayan da muka yi presentation dinmu da National Agricultural Development Fund, abu na farko da suka fara tambayar mu, su waye ne za su zama mana bankinmu na gargajiya? Muka je muka samu Alternative Bank, muka yi magana da su, su kuma suka yadda da mu, suka ce to wannan aikin su suna ciki 100%, dumu su za su saya, tun da abin da ya shafi matasa da mata ne a faɗin Nigeria, su sun saya da mu, za su aiki nan da mu. To kaga a tarkace gwamnati ya shiga ciki, zai ba da kuɗi, zai ba da kaya, zai ba da dama. Amma in aka tashi dawowa da kuɗin nan da aka ba da, kagan ba wai za mu tankari federal government direct ba, dole za mu koma bankin ne, mu je mu same su. To wannan kayan da kuka ba da, wannan kuɗin da kuka ba da da muka siye abubuwa, muka yi training matasa, gashi na matasan nan sun ci riba, sun dawo maku da kuɗinku, ga kuɗinku nan mu baku. Kaga ai ba ma ruwan gwamnati da wannan kenan. That is number one. Number two kuma, in har za ka zo ka shiga cikin harkan ma, dole ba kamar irin na da ba ne da za a ɗebe list din farmers, matasa da mata, kawai a je jimge a ba ma CBN, a ce wannan list dina ne, a bani kuɗi in je na yi noma da su. To ko manoman gaskiya ne ko karya ne, su ma CBN su ma ba su sani ba, tunda ba za su same su physical ba. To abin da wannan suka yi, sai suka ce to duk wani manomi, duk wani member wanda zai zama yana cikin wannan tafiyan, dole sai ya buɗe account da su.
Asusun ajiya.
Da wannan bankin. Duk wani memba wanda ya zo daga association, in dai har zai shiga cikin wannan harkan, sai ya buɗe account da su. Muka kuma passing wannan message domin ka duba su ma sun bi gaskiya abin. Kaga in har baka nan ko kuma baka son aikin, babu yanda za a yi ka je banki ka je ka buɗe account, ka ce saboda Hima Farmer Association ka zo ka buɗe account, ba zai yiwu ba, ba za ka je ba. Amma kaga duk wanda ya je banki ya je buɗe account, an tabbata wannan da gaske ke yana so ya harkar noman nan, kaga dole a tafi da su. Su kuma banki suna da record din wanda ba zai iya fata ba. Babu yanda za a yi a ce ba za a iya tracing ɗinka ba. Dole za mu iya tracing ɗinka, sannan kuma duk abubuwan da ya kamata a yi za a yi da kai, za kuma za ka gan zahiri gwamnati tana yake akan waɗannan tsare-tsare.
Na so da dama akwai ƙungiyoyi irin waɗannan na manoma waɗanda za ka ji su ba wannan ba, ba wannan ba, ba wannan ba, amma ƙarshe sai ka ga ko dai ya kasance wanda suke jagorantar ƙungiyoyi irin waɗannan na manoman ba manoma ba ne na zahiri, manoma ne na takarda, ko kuma ya kasance sai ka ji saɓanin abin da ya ta ƙungiyar wato ta kunsa, ana cewa da noma ko gwamnati za ta ba da rance ko kuma wani banki zai ba da rance, amma ƙarshe sai ka ji cewar asalin manoman irin waɗannan abubuwan baya isa gare su. Me bambanci ta wannan ƙungiya ta ku ta manoma da irin wancan ƙungiyoyin?
To alhamdulillah, kaga wannan ƙungiyar na gaya maka na ce na matasa ne. Kuma in ka duba duk yawanci wanda suke shugabanci a wannan ƙungiyar babu dattijawa a cikinsu. Dattijawa cikinmu ine wanda suke zama mana grand patron, wanda suke ba mu shawarwari da kuma yadda al'amura din ya kamata mu gudana da al'amura din. To ita wannan kungiyan, bambancinsa da wadda can ƙungiyoyin nan da kake magana, daga shugabansu har mabiyinsa ga baki ɗaya, duk kowa za ka ga kowa yana zuwa gona, ba wanda yake zuwa ofis ya je ya zama a ofis. In ka gan mu mun shiga ofis, mun zo ne saboda mu gyara wasu takardu wanda ya zama mahimmanci, ya zama dole mu zo a gyara waɗannan takardun da gwamnati. To ne za a gan mu a cikin garin. Amma in ka duba da shugaba da kowa da kowa akwai, in ba ya zama dole ba, ba ka ganin mu a cikin gari. Daga cikin gonan sai cikin gonan. Saboda me yasa? Su manoman nan da ake magana ba cikin gari suke ba, suna can kauye, karkara suke.
Suna karkara can.
Sai ka je ka same su. In ma ka je ka same su ma, sai ka duba me damuwansu. Wani a can din ba takin ba ne matsalansa ba, wani kuma a can din ba iri ba ne matsalansa ba. Kamar irin abubuwan da yake da damu yake tattare da shi ine bai wuce wajen gyaran gonan, ya za a yi ya samu soki.
Wato lura da gonan.
Ya za ya samu soki wajen aikin gonan. To irin waɗannan abubuwan ine mu muka shiga ciki, domin kwanaki mun gani an ce kare ana biki a gidanku, ya ce mu gani a kasa. To kwanaki ai mu mun gani ai shi President Bola Ahmed Tinubu da shi minista na noma Abubakar Kyari, mun gani a nan Kwali an ji an yi commission din tractor da power tiller da sprayer da sauransu da haka da conveyor harvester. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ɗin nan yana ciki abubuwan da mu a sai matasa na noma a Nigeria muke tambaya gwamnati su shigo mana da ita domin mu samu amfana da su. Idan muka samu amfana da su, na ina mai tabbatar maka manomin da yake fito da kaya buhu 2 da zai fito da kaya buhu 10. Ni na mai tabbatar maka wannan. To mun gode wa Allah, mun gani shugabanmu kamar yadda shugaban baya su ma suka yi iya ƙoƙarin su, shi ma wannan muna ta gani iya kokarinsa. Kuma abun nan da kake gani kai na koro ba abun ne ba ne wanda za ka iya yi a lokaci guda ka karasa ba ne. Kawai ka tashi a ranar guda ka ce waɗannan matsalolin nan ka kawo ƙarshen su, ba zai yiwu ba. Sai an ta bi a hankali, a hankali, a hankali. In aka jara nan aka rufe, sai a koma can a jara a rufe. Yanzu ma ai ba magaran bawul ba ne, yanzu an rusa ga baki ɗaya ne. Yanzu ai ka gaya mun ka ce baka jin suna wadacan ƙungiyoyin nan ga baki ɗaya, kowa ya yi suru, irin biliyoyi da suka ta fatakat da shi ba a lokacin wancan gwamnati da ta tafi. To ai ba irin wannan ake so ba. Yanzu an rusa ne ga baki ɗaya. Da aka rusa sai aka mai kankare daga kasa.
Da aka mai kankare ne ya doko rodi rodi ya sa kowane gefe, domin in aka tada wannan ginin sama zai samu ƙarfin yadda ake buƙata. Imagine yanzu ka duba, wai in aka tashi tafiya sai a ce mu matasa mu fito mu yi zanga-zanga, mu ce wai ai gwamnati muna jin yunwa, gwamnati muna jin yunwa. Haba, ai abin kunya ne a gare mu, mu a sai matasa a Najeriya. Kuma muna gani kuɗaɗen da yake fitarwa kullum. Ni na ba ma matasa.
Kwanaki an taba jinka a wannan gidan talabijin kana korafi ga shi a wato ministan noma.
Haka.
Shin wancan korafin kun samu mafita a kai?
Eh to, bayan wannan, bayan da na fita daga nan, ina gani bai wuce a wannan satin ma dai aka soma ba da taki a Kaduna.
A lokacin.
Eh, aka ba da allocation na taki a Kaduna, aka ba da a Neja a wannan lokacin. Sannan kuma akwai wannan agency da yake ƙarƙashin shi ma minista din, ana ce masu NAQS. Ita ma NAQS an fito da wani tsari a tattare da su a lokacin nan da ake ba da taki. In ka je kai manoma, za ka ba da kuɗi kashi 50, kashi 50 kuma gwamnati ya yi subsidizing ɗinka a wannan. Duk mun gangani an yi su. Amma ka san waɗannan abubuwan in ba an tafi da ƙungiya da yake tare da matasa, da zai fito da matasa na gaske. Akwai abubuwa da yake damun mu har yanzu.
To kafin ka ci gaba, yanzu za mu dan barka kaɗan sarara, za mu dan je hutun lokacin da muka dawo shirin namu zai ɗora. Masu kallon har ila yau kuna ce na sashen Hausa na Kaftan TV a cikin shirin ke zama kaɗin lokaci na Abuja a yau. A yayin da shirin namu ya amshi bakuncin wani gawurtacce shahararren manomi a Najeriya, wanda yake kuma shugaban matasa ne wanda suke ba su horo akan abin da ya shafi noman zamani. Kafin shirin namu ya ci gaba, yanzu za mu je hutun lokaci, a dakace mana da nan ba da jimawa ba. Jama'a masu kallon, barkanmu da dawa daga hutun da lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Barkanmu da dawa.
Alhamdulillah.
To kafin mu je hutun daga lokaci, kamar kana magana ne.
Na'am.
Za ka yi dorawa.
Yawa, in ka duba a daidai wannan lokacin nan aka fito akan ana subsidy, ana matasa mai manomi za su biya kashi 50, kashi 50 kuma gwamnati ya cire masu a subsidy, ya yi masu kyautansa. To duk irin waɗannan abubuwan muna gani gwamnati yana yi, kuma ana faɗa a gidan rediyo, gidan TV, social media, yau ko ina za ka gani, za ka iya kalla cewa ana yi. Amma matsala guda ɗaya ne, 'yan kwangilan da ake ba waɗannan aikin akwai damuwa babba. Damuwan ne mu manomi ne, mu noman muke, mu ba ɗan kwangila ba ne, ba ma kwangilansa, ba mu san ya ake kwangilan taki ba, ba mu san ya ake kwangila iri ba. Mu abin da muka sani, in ka ce mu kawo iri, akwai irin da mu kanmu muke sarrafawa ma kanmu a gonakinmu, muke ajiyewa sabida idan wani lokacin ya zo na noman sai mu fitar da ita mu amfani da su. To in ban da waɗannan, mu ba mu san duka waɗannan kwangilolin nan ba. Sai ka gani gwamnati ya ɗauki kuɗi masu yawa ya ba ma dan kwangila ya je ya kawo taki, takin zamani mai kyau. Amma za ka gan dan kwangila ya koma gefe, ko ya aike yi ne, suka gan ya hada baki da wasu a can gefe, sun je sun kawo kaya wanda yake ko yashi ko kasa ma ya fi shi albarka.
To amma me ke kawo hakan, tunda an sha samu irin waɗannan matsalolin a Najeriya?
To ai shi ne ka gaya ma, na ce ya kamata a ce mu kanmu muna ma kanmu adalci. To ai kaga dan kwangilan da aka kawo, shi ma dan talakawan ne, shi ma daga can kauye ya fito, ba wai a fafa dan birnin nan ba ne. In ka samu dan To ka gani, kuma ya san matsalolin da ake samu a can wuraren nan nasu.
Amma yana birnin zuwa yayi.
Amma wannan bai bashi kwarin gwaiwa ba wai har ma ya je ya samu abin da ya dace ma 'yan wansa ya ba su. Ba zai yi ba, saboda me yasa? Kuɗi yake nema. Ko ba haka ba ne? So saboda haka 'yan kwangilan nan su ma ya kamata ana tantance su, a daina fada a paper, a ringa yi a reality. Abin da aka gani a kasa amfani da shi. A ringa set up din mutanen da za su ringa aiki da waɗannan farmers ɗin nan, musamman kamar task force haka a seta su. Duk inda aka waɗannan abubuwan, su je su bincika, su duba takinan nan, Wannan takin mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne? Mu mun gani, na je na gani da kaina, ina da bidiyo, ina da hotuna wanda aka yi na wannan NAQS ɗin nan da ake magana. In ka je wajen, wallahi tallahi na koro, ba farmer da zai fito da naira ɗayansa ya biya kuɗin wannan takin. Babu shi. Duk yawanci takin nan wallahi babu shi. Recycle kuma za su ci gaba da yi. In suka ci gaba da recycle, bayan da an gama sai a zo a ba ma manomi kayan da aka ce an kawo ma manomi. Misalin yanzu an kawo maka taki buhu 3, an kawo maka iri buhu 1 na alkama ko na shinkafa 50 kg, an aje maka. In ka je kasuwa, kila ordinarily za ka sai waɗannan kayan nan a kasuwa, a misali yana iya kaiwa kusa 200,000 a wannan lokacin da aka yi na last wanda aka yi ɗin nan. To an ce ka kawo 80,000 da wani abu ka zo ka doke kaya, ko kuma wani wajen ma 50,000 da wani abu ka zo ka doke kaya. To ka je wajen nan, in ka sa 50,000 ɗinka, ya ka gwammace a baka naira 10,000 ko 100,000 da za ka sa. Ka gan 100,000 ka sa, 200,000 kenan ka samu. Ka sa 100,000, an baka kaya 200,000. To kaga kai in ka je wajen, ai ya kamata ka iya sa wannan 100,000 nan ka an so kaya na 200,000 domin ka je ka aiki da shi. Bayan da ka gama aiki da waɗannan kayan nan, za ka iya samu ba mamaki ka samu daga 400,000 zuwa 450,000 ka samu. To ka gan ka ci riba, ya nika abin da ma da gwamnati ya biya da abin da ka biya duk ya nika shi. Amma ka je wajen nan suka je ka gan taki, ina gaya maka, wallahi tallahi ba manomin da zai siya takin nan, ba manomin da zai ɗebe takin nan. Ko nawa ne zaka bashi, ya gwamance ka bashi naira 10,000 ko 15,000, wallahi tallahi ya gwamance ya tafi da wannan 15,000 ya ban maka kayan. Ka ga dama gwamnati za su biya ka 100,000 dama. To wannan kayan kuma da aka kawo, taki kawai ka kawo, gwamnati ya kawo maka iri, irin kuma mai kyau ne. Wannan irin da nake gaya maka kuma za ka tafi da su ka je ka saida, ya zama maka riba. To kaga abubuwan da yake faffaru kenan wanda gwamnati bai mai da hankali kan waɗannan abubuwan. Gwamnati ya gaya ma wanda suka yi wannan aikin, ya ce kowa ya kawo statement of account din shi, ina ne manomi suke biya kuɗi a cikin wannan account ɗin nan na wannan kamfanin na a wannan jihohin. Mun san ba ko ina ba ne ake da banki, amma yau mun gode wa Allah, mun gode ma gwamnati, karya ta so ma karewa. Dalili, ai baka isa ba yanzu ka ce sai ka je banki ba. Akwai POS. Za ka iya zuwa POS ka je ka yi deposit ɗin kuɗin da aka ci ka yi deposit. Yanzu gwamnati ya ce kowa ya kawo wannan account ɗin nan da aka biya wannan kuɗin kayan, da manomi ya ta biya wannan kuɗin kayan, suna an shi wannan kayan. Wallahi tallahi lokoron na gaya maka, ba za ka samu kashi 80, kashi 20 ba da zai kawo wannan account ba.
Na'am, Mr. President, idan muka dan koma baya za mu kalli cewar tun zuwan wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, manoma sun dara sun yi tafi, wanda akwai wanda darajar shi bai kai ya riƙe miliyan 1 ba, wani ya riƙe miliyan 10 har 20 albarkacin noma. Sai ya kai ga wasu kuma 'yan ƙasa suna koka akan yadda amfanin gona wato ya tsada, wanda kuma shugaban ƙasa ya ce ya ji wannan koke, amma babun a hankula. Kwatsam sai ga shugaban ƙasa ya ba da umarni an fara shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje, wanda hakan ya taimaka a daidai wannan lokaci da muke wannan magana. Ka sani na sani, amfanin gona ba magana ya fara sauko ba, yanzu ya yi ƙasa wanwar. Sai kuma gashi manoma da 'yan kasuwa masu alaƙa da kayan noma suna ta ihu akan ana cewar shugaban ƙasa ya ba da dama za a karya tattalin arzikin arewa, saboda arewa ita ce yankin da manoma da kuma inda ake yin noman wato ya fiya. Babban abin tashi hankali a nan lokaci shine cewar ni da kaina na sai da amfanin gona a Zaria, amma sai da na ciko sannan na san buhun taki. Yaya kake kallon wannan turka-turkan? Kana kallon abin nan ya ci gaba a haka, matasan da kuke kiran su zo shiga harkar noma, ko kuma misali mutum an bashi bashi a zo kuma samu wannan tangarɗa, menene mafita?
To Nokoro, in ka duba duk abin da ka gan gwamnati ya yi, akwai tsari, akwai kuma abun Dole za su saya su yi nakari da sosai, su duba abun mai yiwuwa ne ko ba mai yiwuwa ba ne, mai kulluwa ne ko ba mai kulluwa ba ne, wanda zai taimaka ma 'yan kasa ne ko kuma ba zai taimaka ma 'yan kasa ba.
To akwai wani shiri da wani tsari da ta yi. ko ba mai yiwuwa
Ni zan mai tabbatar maka wannan gaskiya ne, Kayan gwari, kayan noma dai ga baki ɗaya dai yanzu a kasuwa sun yi kasa, ba kamar wancan shekaran da muka wuce ba ne. Amma ka duba, kafin a kawo, a je a shigo da kayan abinci yanzu a kasuwa, a nan ne fa na fito ma inda gwamnati ya shigo a kan manomi, yana ba su taki su biya 50%. Sannan kuma a nan ne wannan program da na taba shigowa nan na zo na yi har na yi koke-koke a kan minista na noma akan cewa abubuwan da yake tafiya da su ba mu ji daɗi ba, ba mu gan yadda ake so su manomi a Nigeria su samu saukin rayuwa ba, tun da ba taki. Yanzu na ka gaba gaya mun kace ai damuna ya kusa tafiya, wasu kaya, wasu amfanin noman ma an fara fitar da su daga gona, kuma har yanzu ba so ma ba da taki ba. Nokoro, a wannan lokacin nan da muka yi magana nan bai wuce sati ɗaya ba, shi minista ya ji maganganunmu, ya kuma ganda cewa abin da ya dace ne aka fada. Kila wanda suke kusa da shi ba su faɗi wannan abubuwan masa ba har ya ji ya san da cewa ga abin da ya kamata ya, tunda yana da abubuwa da yawa wanda yake jiransa ko da yaushe, da dare da ranar. Ka je FCDA, ka je office din shi, za ga minista yana office har 11 dare, ko ba haka ba ne? Kaga dole mu mai uzuri a waɗannan abubuwa ɗin nan. Amma da ya tashi ranar nan da muka yi magana a nan wajen, na zo na program ɗin nan, ina gani bai kai sati ɗaya ba ya fara ba da allocation na taki kyauta.
Wato koken da ka ya je kunnen.
Kwarai, ya doki taki kyauta da wuri-wuri, ya ce a je a ba ma manoma. Ya ba da allocation ma wasu kamfaninnika, ma wasu stakeholder da sauransu. Amma ka duba kuma daga baya da aka sake fito da wannan tsarin na 50% subsidy da sauransu, ai Asiwaju da shi da minista suna neman anyan soki ma manoma ne. Amma sai aka ga maimako a samu anyan sokin, sai mu manomin ma muka sama damuwa kanmu da kanmu.
Kamar ya?
Sabida su wanda aka ba taki suka ce wai su je su yi noma, duk yawancinsu sabida ba wanda zai bibiyan su, ba wanda zai ce me yasa baka je ka aiki nan ba. Duk yawancinsu sun sayar da kaya, sun ki zuwa su je su yi noma. To sai shugaban kasa ya duba ya ce to idan aka ci gaba haka, ƙasar nan za ta lalace kenan gaba ki fa, saboda in ba yi noma ba, babu abinci kenan. To kafin a zo a sake daidaita wannan tafiyan, sai yasa shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ministan gona suka yi da wuri-wuri suka ce to a shigo da abinci kafin a yi ya daidaita da wannan tafiyan, saboda ba aikin, na gaya ma, ba aikin rana ɗaya ba ne, aiki ne da za a saya ana juye-juye kafin ma yi foundation din da nake gaya maka, kafin a dore gini a kai, kafin a je a yi rufin da sauransu. To yana dokan dogon lokaci ne kafin a ci moriyansa. Maimako 'yan Najeriya mu zo muna jin yunwa, ana ihu kullum babu abinci, abinci ya yi tsada, sai yasa suka ce to a shigo da abinci tukunnan kafin a samu a daidaita wannan tafiya.
Wasu na kallon kamar yadda ya ba da umarni a shigo da wato shi kayan abinci, me zai sa shi ma takin ba za a yi wani tsarin da yake kamar yadda kayan abincin ya yi warwas shi ma ya zamanto ya yi ƙasa ba?
To a cikin tsare-tsaren ne ka ga yanzu nake gaya maka wasu agency, wasu ministry ma wanda baka taba jin su amma kana ganin su suna cikin harkar noma a Nigeria, a cikin gwamnatin Nigeria, za ka ga yanzu kamar irin su NELFUND nan da nake gaya maka yanzu suka fara sare-saren su. Kafin su ma su gama sare-saren har abin ya fito fili, har manomi, 'yan kasa, matasa da mata da maza su zo su fara amfana da wannan abin, su san amfani menene wannan shugabanci ɗin nan suka kinkiro masu alheri a kai. Kafin ya kai wannan wajen, ai dole a ci abinci Lokoro. Idan bai shigo da abinci ba, ina za mu samu abinci da za mu ci? Mu kanmu da muke magana cewa abinci, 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 ai sai mun ci so nan za mu tafi gonan. Idan ba mu ci abinci ba, ai mu ma ba mu iya zuwa gonan, ko ba haka ba ne? To yana ma tafiyan ne garan bawul. A cikin garan bawul ɗin nan da yake ine ya duba kafin abin ya kankare, abin ya daskare mana, bara mu tashi mu shigo ma 'yan kasa abinci tukunan su samu abin da za su ci. Yanzu Lokoro, in ka duba mayan yau, mutum nawa ne, marketers nawa ne yake shigowa da mai Najeriya? Sai da ka fitar da shi. Dangote ya karya su. Saboda me yasa ya samu daman nan na karya tattali wannan subsidy da ake magana? Ka ga mutum kawai ba abin da yake, kawai yana kwashe trillion na Nigeria duk wata ko duk shekara. Dangote ɗin nan gwamnati ne mai tsari Ya ce shigo ka zo ka gina mana refinery wanda ya zama babban refinery shine a duniya, shi ma yana cikinsu wannan refinery din.
Matatan mai.
Ya ce zo ka gina ta a Nigeria, mun baka wasu kuɗi, sannan kuma ka kawo da dukiyanka da kuɗinka ka sinka mana shi, kai dan Nigeria ne. Idan baka taimake Nigeria ba, su wai za ka wa wannan aikin?
Na'am.
Dangote ya shigo yi wannan aikin. Yanzu maganan da nake gaya maka, ba marketers da zai shigo da mai. Aka salika idan aka daidaita a harkar noman nan, matasa suka shiga cikin harkar noman nan sosai, yanzu kowa ya san me amfanin zuwa ya koma gona da sokin yi harkar gonan nan. Ni na mai tabbatar maka, ko ka ce mutum ya je kawo abinci daga waje, ba mai kallonsa, saboda ba za a iya siya ba. Abin da muka noma a gidanmu ya ishe mu mu ci, sannan kuma ya ishe mu mu fitar da ita waje. In ba dan aka da Allah ya taimake mu ba a shugaban kasa da ya wuce kwana-kwana nan, marigayi Muhammadu Buhari, ina mai tabbatar maka lokacin da muka fada COVID-19 kwandami a kasan nan, wallahi da mun gane ba mu da wayo. Me yasa Allah ya taimake mu? Shi yana zuwa kamar mai duba, ya ce shi ya rufe boda, duk abin da za mu ci a Najeriya ne a noma ta a Najeriya, kada a shiga mai da abinci. To bai wuce shekara ɗaya ba sai ga COVID-19 pandemic, kowa ya rufe gidan shi, kowa ya rufe gidan. In ma ka ce za ka je ka abinci, ina za ka bi? Nigeria ma state to state ma an hana kowa tafiya ma. Balle ma wai ka ce za ka shigo da abinci.
President, idan muka idan muka dan kuma baya kaɗan har ila yau a game da wato faɗon shi kayan amfanin gona warwas, muka kalli bara, manoma da waɗanda ma ba manoma ba, a kowane rahoto ya zo cewar wani ya ɗaga gidan shi ya siyar, ya sai amfanin gona, riba har sai da tewari. Wani ya ɗaga filin shi, wani ya ɗaga wata kadara ya sai amfanin gona, an ji daɗi. Amma kuma bana da aka sai amfanin gonan sai kai ga wato an faɗi wanwar. Ba ka ganin manoma zai sa jikinsu ya ƙara faɗi, ganin cewar ƙila wato faɗuwan da suka yi zai sa ko da banan ta ƙara zuwa, wato amfanin bana da ake yi in ya zo zai sa jikinsu zai mutu saboda kar su siya su ƙarin asara?
Lakoro, idan za mu gaya ma kanmu gaskiya, mu fito mu gaya ma kanmu gaskiya. Mu daina bin ta bayan fege, muna bin ta bayan gida, muna nema wai anya shiga gida za mu yi. Baya mun san ga hanya a gaban gida nan da za mu shiga gidan. Mutum duk wanda ya ce maka ya daga gidansa, ya daga kadaransa, ya je ya saida don ya siya amfanin gona, shi ba manomi ba ne, baya noma. Zuwa yake ya je ya siya hannun manomin. In ya siya hannun manomin kuma, maimako ya fitar da ita kasuwa, mutanen gari, mutanen kasa su samu amfana da ita, zai je tattara kayan da mutum miliyan 10, miliyan 20 za su iya ci kusa wata 5, 7, 8, zai je tara shi a cikin wani store ya rufe. Yana nema wai idan kayan nan na siye shi 1,000, ina zo ya kai 2,500 kafin na saida. To duk irin waɗannan mutanen ine suka kwana a cikin ruwan da ya faru ɗin nan. Ba wani manomi da zai fito, ni manomi ne na gaya maka.
Wato shugaban ƙasa yana da labarin waɗannan mutanen.
Ah, to ai kaga ban ya ce tunda ani bana faɗansa, amma ni ina mai tabbatar maka babu yanda za a yi shugaban ƙasar Najeriya yana zama zama haka bai da duka waɗannan labarin nan. Yana da shi, amma yanzu ya tankare ka da irin wannan rigima, ya je fasa store ɗinka, kafin ka san me yake faruwa za a tura yara kan titi, za a ce bai yi daidai ba da sauransu. To gara ya bi abin a hankali, a silale, ya bi kowa ya san abin da ya yi, ko ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Kaga kai da ka je ka ara kuɗi a banki, ka ara miliyan 100 a banki, ka je ka sai kaya, kana jira in ya kai kamar wata 5 ko wata 3 ma a lalace ma, wani lokaci bai wuce wata 3, suna so abincin nan da ka siya a kusa miliyan 100 ɗin nan suna zo ya dawo miliyan 250 zuwa miliyan 300. To kai da ka je kai wannan abin, kai ma ka san ba daidai ba ne. Sabida me yasa? Jama'a suna waje suna jin yunwa, sabida kafi manomin nan kafi su kuɗi, kafin su zuwa inda kuɗi za ka asasa ɗin kuɗin nan ka fito da ita, ka zo ka kwashe kayan nan, maimako ka tafi da ita kasuwa. A ta wanda ka sai kayan a hannun shi fa, daga baya 'yan wansa za su fada cikin inwa ne fa, saboda ka rufe kayan nan, ka hana a fitar da kayan nan. Sannan kuma idan ka tashi za ka sayar da kayan nan, kana nema wai kuɗin nan kayan nan ya haura sama. To idan kayan nan ya haura sama, su waye ne suka fada cikin ruwan? Mu da muka saida ma kaya ne. To maimako a samu a yi rigima ko a samu inda ba za a daidaituwa da juna ba, sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da gwamnati Nigeria suka duba, to ba za mu yi rigima da kowa ba, ba sai mun yi fada da kowa ba, bara mu shigo da abinci.
Sai mu zo mu yi targeting asalin manomin da gaske, mu ba su kaya su je su yi noma. Asalin manomi da gaske su je su yi noma. Na gaya maka, wannan tsare-tsaren da muke, mun kusa shekara 1 muna kai.
To, duba da yanayin lokaci, a ƙarshe, me alaƙan ita wannan ƙungiya da kake jagoranta a mataki na ƙasa da gwamnan Neja? Kasancewar ka fito daga gwamnan Neja, duk inda ya je sai a ga yana ɗaga hannu, ya riƙe sanda, ya sa malfa, sai a ce gwamnan manoma. Me yasa ka samu shi wannan suna?
Eh to, ai tun daga farko na ce kare yana biki a gidanku, bara na gani a kasa. Gwamna Bago gwamna ne. Eh, ƙwarai da gaske, jarumi ne, kuma muna bayan shi. Matasan Najeriya suna bayan shi dare fasar dare, dubu fasar dubu. Kuma duk wanda ya fito kamar irin su gwamna Bago yau, to wallahi tallahi za mu ba shi goyon baya dare fasar dare. Kai, mu addu'an mu, in dai abin da mu muka gani ne a jikin gwamna Bago a Neja a wajen taimako dai da development dai da ci gaba na kasa, na state gabaki ɗaya, in dai abubuwan da muka gani a jikin shi ne, mu muna alfahari da shi. Bayan Asiwaju ya gama, idan gwamnati zai dawo arewa, mu muna alfahari da gwamna Bago ya fito shi ma ya zo ya nema, tun da gwamnati zai dawo arewa.
To amma wasu 'yan Nejan suna, wasu manoman Nejan suna cewa ai yawanci abubuwan da yake kawo hoto ake gani, ba wai a zahiri ko aikace ba.
Lokoro, ai duk abin da kace ka gani a hoto, ai kafin a doki hotonsa a zahiri aka gan shi. Ai kai ka taba gani yanzu, fi sabilillahi, ni da kai muna nan wajen, ai hoton mu ake dokawa yanzu, ko ba haka ba ne? Idan ba mu zo na a nan ba, a iya doka hoton
Kuma wai taimakon da yake bayar ba asalin manoma yake bayar ba, wasu ne makusantan shi.
Duk wanda ya faɗi wannan, ka ce ya neme ni in doke shi, in kai shi Neja, daga zone A, zone B, zone C a Neja, faɗin Neja ga baki ɗaya, in nuna masa yadda gwamna Bago yake ƙoƙari akan harkar noma, akan tallafa ma manoma a Neja State. Baran gaya maka.
Misali, ni dan jarida ne, ni ma hoto nake gani. Yanzu aka iya kai ni na gani?
Yanzu man ka shirya zan kai ka. Ai da ma sai aka ji wata ran zan sake dawowa nan wajen. Kai ƙoƙari a dan nuna wasu abubuwa da muka gani da gaske, wanda mu muka je wajen muka ɗauki hoto. Mu muka je muka yi video a wajen. Ko ba gane ba ne? A dan nuna ma duniya a gani da gaske ne.
To shi Bago asalin manomi ne ko da yana goyon bayan manoma?
Ai yana goyon bayan manomi ne. Ya san matsalan da muka faɗa a arewacin Najeriya, a Najeriya gabaki da abun kunya ne yana matasa. Wai ya gani matasa sun fito da mata da maza a titi suna ce wai yunwa ne ya koro su waje. Shi ma ya gani abin kunya ne, sai yasa ya duba tun daga farkonsa zuwa a 2023 ɗin nan, yana shigowa ya ce revolution akan noma. Ya ce dole sai an daidaita harkar noma a Nigeria. Kuma mun gani a Neja, na ce maka ba gwamna da ya fara shigowa da tsare-tsare na tractor da power tiller, da yadda za a ba ma manoma kaya, da yadda za ka ci bashi ka ba ma manoma kuma a dawo da kuɗin. Ba wanda ya fara shigowa da tsare-tsaren sai gwamna Bago a Nigeria. A cikin gwamnonin mu, ai muna da gwamnoni guda 36 a Nigeria. Ba za mu iya ce in ba Bago ba yau, sai dai ni kawai in dai in ba da wasu abun nan akan wasu gwamnonin. Amma ni dai tsakanina da Allah, ana iya ce wai dan gwamna Bago.
To amma shi wannan abu da ya zamanto hankalin shi ya koma ga manoma, kana kallon kwarewa ne nashi ko wasu ne ya samu wanda suke kusa da shi suka ɗora shi akan wannan hanya?
Ai wanda ma suka ce wai farmer governor, in ka duba yanzu, in akan noma kaɗai ne, ba zan iya kawo maka hujja ba akan cewa idan Asiwaju ya gama 2031 ya gama, me yasa na ce Bago ya dawo shi ma ya zo ya nema shugabanci a ƙasar nan. Infrastructure a Niger, ka shiga Niger yau, wallahi tallahi, shigowar da za ka yi Neja shekara 3, ai ba daidaiwa ba ne. Shekara uku uku nan, yanzu yau ka shiga Neja, wallahi tallahi, in baka san anya ba ma sai ka kwata kai. In ka shiga cikin Minna, in ka shiga cikin Neja, ba Minna kaɗai ba, Bida za a faɗa axis, ko ma ko axis da aka yi ambaliya kwanaki, ko Borgu axis, ko kuma Suleja, ko duk inda mafadin Niger da za ka shiga a Niger State, wallahi tallahi sai ka ga infrastructure ba kuma kanana ba ne. Aiki ne wanda mu muna tunani ma federal government ya kamata a ce suna haɗa ka irin waɗannan ayyukan. Amma ka gan gwamna ya dage, ya dace, ya dage, ya natsare, ya ce mutanensa suna cikin damuwa, ina son fitar da su a cikin damuwa din. To irin waɗannan mutane muke so da koro.
A ƙarshe, a lokaci na nuna mana yayi, me kiranka ga matasa a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafi da za a yi?
To, Ku a zaɓen ƙananan hukumomin da za a yi na Nigeria A Neja gabaki ɗaya yankin Neja, mu in aka duba an ce duk abin da namiji zai yi, mata su ma Za su iya yi iya ƙoƙarin su.
a Niger. za su iya fiye da shi.
Ba za mu iya ce za su iya yi fiye da su ba, fiye da mu ba ne, ko ba haka ba ne? Akwai tsare-tsaren da gwamnan ya kawo, ya ce leadership a Niger State ya kamata a shigo da mata sosai cikinsu, saboda wani lokacin za a ga.
To Mr. President, muna ganin lokaci ya riga yayi, sai ka ajiye wannan, nan gaban mun gayyace ka sai ka faɗaɗa mana wannan. Yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na Abuja a Yau. Kun ga yadda muka amshi bakuncin shugaban ƙungiyar manoma ta Himma Farmers Association of Nigeria, wanda muka rubuce shi, kuma kun ji yadda muka shiga gonansa a Najeriya, muka shiga muka linkaya muka fito. Da fatan fan amfanin yayi, ba za mu zama 'yan kallo ba, za mu je mu ma a abin nan. Ya mun alkawarin cewa zai ɗauke ni, zai kai ni je in ga wato tamfatsa tamfatsan gonakai da ke musamman jihar shi da ya fito daga Niger State. To masu kallon mu, za ku bi mu bashi in har je ya gano. To na ɗauki alƙawari ni kuma zan zo nuna muku duka. A madadin waɗanda suka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu Kunan shi cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ku biyo mu a shiri na gaba. Ma assalamu.